A da ɗumi-ɗumi muke kawo muku wannan rahoton. Yanzu nan muka samu labarin bankin nan, babban bankin Nijar, na neman durƙushewa saboda rashin kuɗi, inda yanzu gari ya ɗau ɗumi ana ta magana. Yanzu aka samu labarin cewa an ciyo bashin nan da ake so a ci domin farfaɗo da wannan bashi. To abu ne inda ake ta maganganu akan yadda aka ciyo bashin. Wasu suna ganin daidai ne yadda aka ciyo bashi a wannan lokaci domin ba a kansu farau ba, wasu kuma suna Allah wadai da wannan irin cin bashi da aka yo. To menene ra'ayinka? Ka rubuta mana a comment section abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Ka rubuta mana comment section, shin ya kamata a ci wannan bashin ko kuma a'a bai kamata ba? Rubuta mana a comment section mu ji menene ra'ayinka. A inda bankin Sonidep dai a yanzu ya ciyo dala miliyan 50 na sefa da ake gudanar da ayyukansa a yanzu. IMD TV ce take kawo muku labarai kai tsaye daga jamhuriyar Nijar. So don haka ku yi sharing wa abokanku da ba su samu wannan labari ba, 'yan uwa su ma su samu su san me ake ciki, saboda ya kamata a sani. Mun gode.